Halinka ashe ba halin kirki ba. Mugun bawa, mugun bawa ne, mugun bawa, mugun bawa ne. Mugu ne shi, ba mai halin kirki ne ba. Ko iyaye ma ban ga ya ƙyale kowa ba. Kai ne ya girma ganinsa ba a yi tamkar shi ba. ‘Yan gida da makota ba su gamsu da hali na yi ba. Mugun bawa, mugun bawa ne. Shi ɗayan kuwa sali abin sha'awa hali nai. Fuskar kirki ba ta yi kama da ta mugaye ba. Mugun bawa, wancan mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Halinka ashe ba halin kirki ba.
Ya maganar kuɗin nan da muka yi magana da kai kuwa? Ya kamata ka bani kuɗin nan fa, don suna da matuƙar muhimmanci.
Wannan magana kuɗi kuma? Bacin mun yi magana da kai a baya. Na ce ba zan baka ba. Eh?
Daddy kenan. Daddy, wallahi tun da ka gana takura akan ka bani kuɗin nan, suna da matuƙar muhimmanci. Mutanen da ya kamata mu yi business ɗin suna ta kira na akan zo in same su. Ka taimaka min, please.
Sai me dan kai losing in business? Already na riga na gama ba zan baka ba. Saboda baka san muhimmancinsu ba. Kar ka sake min wannan magana.
To kai ba kana da kuɗi a account ɗinka ba? Ba za ka yi amfani da shi ba?
To mommy, da ina da kuɗin a account ɗina yadda ya kamata, ai da ba zan zo in tambaya ba. Wallahi bani da su ne. Mommy, ki sa baki ya bani.
Hanzari ba gudu ba. Tunda bawan Allah nan yana da kadarori, ya je sai da su, ya yi business ɗin nan. Don kuma ba zai iya ba, ya je ya nemi bashin banki. Tunda na ga ai zai iya biyan su inda ya ci bashin banki ko?
To why not, tunda kai kana da wannan damar, ka ciwo min, in ya so ni sai na baka.
Eh to, da dai kamar kana girmama na gaba da kai sosai, da ba laifi ba ne haka.
Shikenan, to yanzu a ajiye wannan magana. Yanzu Daddy, ya magana koma ta aiki?
Yi wannan ba ruwana a ciki. Ga manajan nan, in ya ga dama ya mai da kai, in ya ga dama ya fasa.
Yanzu Daddy, komai ba ruwanka?
Wani? Ai, an sha da lawarki. Ba ni ba ƙara ma kura ajiyar nama. Don wallahi baban Mubarak kura ne.
Ka biya su kuɗaɗensu, don ni wannan ba ruwana a ciki.
Shikenan. To wallahi gaskiya Daddy, gaskiya ana min rashin kyautawa. Shikenan, yanzu ni da dukiyar mahaifina ni bani da damar a bani ita.
Kana nufin ka ce ni nan ba gidanmu ba ne? Ko kana nufin ka ce Daddy ba ubana ba ne?
Eh mana, ai ba gidanku ba ne. Kai ma kamar yadda nake tinƙaho da dukiyar mahaifina, kai ma ya kamata ka je ka tinƙaho da dukiyar mahaifinka.
Daddy. Umma.
Daddy, dama ba kai ka haifi Yaya Nuruddin ba?
Au, baki sani ba?
Bari ina da kai.
Alhaji.
Baba. Umma. Dan Allah Umma ki taimaka min. Dan Allah ki gaya min inda mahaifina yake. Saboda ba ni da buri a duniya illa in ga inda mahaifina yake. Umma, ni yanzu ba magana aure nake ba. Ba magana aure a tare da ni. In nayi aure yanzu kuma ina ni ina magana aure. Ni dai kawai burina in san inda mahaifina yake. Don Allah ki taimaka min ki gaya min inda zuri'ar mahaifina suke da ɗan uwana, inda zan je in ga danginsa. Don Allah ki taimake ni.
Yaya Nuruddin, ka daina faɗan wannan maganan. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da kai. Bai kamata ka ringa faɗan wannan maganan ba.
Dokta, ya jikin mahaifiyarta mu?
Gaskiya yallaɓai, Hajiya tana cikin tsananin rashin lafiya. Domin jininta ya haura sama da 60%.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh to, Hajiya tana buƙatar kulawa da kuma hutu. Ba ta son kuma surutu da yawan magana. Don haka ina ga za a rubuta muku magunguna sai a je a siyo mata. In Allah ya yarda za a samu sauƙi.
Amma dai za ta tashi ko?
Za ta tashi in Allah ya yarda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yanzu ba ta farka ba. Sannan Hajiya, Allah ya baki lafiya, Allah ya tashi kafaɗinki. Allah ya baki lafiya Hajiya. Dan Allah Hajiya, kar ki mutu Hajiya.
Ga wannan, mu je sai a siyo mata maganin ta sha.
To likita, sai na ma waya.
Ba ni kati.
Eh?
Karɓi. Ki je ki samu Mubarak a ofishinsa. Ki ce mishi Hajiya ba ta da lafiya, ga magungunan da zai siya.
Haba Anti Bilki. Yayin Nuruddin shi ya kamata ya siyo maganin nan ba ya Mubarak ba. Yayin Mubarak bai san ciwon Umma ba.
To, ina ruwana da wani Nuruddin? Ni dai wanda na ga ya cancanta, shi za a bashi. Ya je so kin ga in za ki tashi ki tashi ki je ki bashi.
Idan ke baki da damuwa da shi, shi yana da damuwa da ita saboda ita mahaifiyarsa ce.
Haba Anti Bilki. Ke baki da imani ne? Da me za mu ji? Mahaifiyata ce fa a kwance ba ta da lafiya. Amma ke ba za ki daina irin wannan maganganun ba? Ki gaya min a duniya wanda kika taɓa gani an haifa bai da uba. Annabi Isa ne kawai Allah ya kawo shi duniya bai da uba.
Ni kaga, ni fa ba sa'in sa nake so na yi da kai ba. Ina ruwana da kai? Me mahaɗin kashi da fura? Kin ga ke kuma aikanki na yi, idan za ki je ki je, idan ba za ki je ba kin ga ba ni.
Lallai. Allah ka fitar mu daga cikin wannan damuwa. Kuma Allah ya baki lafiya.
Sannu. Sannu.
Gaskiya.
Sannu Umma. Sannu.
Fatima, ya jikin Umma?
Da sauƙi.
Nura, kai ne ka dawo?
Na dawo Umma. Ya jikin naki? Umma, ko akwai wani abu da ke buƙata ne a nema miki?
Sai ga Afnan nan ta zo ta duba jikina. Dan Tukur ya turo ta ta zo. Shi ne na hana ta tafiya, na ce sai ka zo.
Haba Umma, me zan mata? Idan Allah ki daina min maganarta. Kin san fa halin da nake ciki. Ba yanda za a yi yanzu in yi aure idan har ba na ji na gano inda mahaifina yake ba ko inda 'yan uwansa suke. Amma maganar aure Umma, ana aure da soyayya. Gaskiya ba na so kawai dan Allah.
A'a yaya, kar ka ce haka tun da ka ji Umma ta yi magana akwai abin da take nufi. Ka yi shiru da bakinka kawai.
Ni fa fata na Allah ya ba ta lafiya. Ko ba haka ba? Kuma dan Allah dan Annabi ki gane inda mahaifina yake. Dan Allah Umma. Ki taimake ni ba dan ni ba.
Ina son ka sani, Alhaji ya ɗauke ka fiye da ɗan da ya haifa, Mubarak. Saboda yana da tabbaci ya san kai za ka maye gurbinsa, shi ya sa ya ce ka auri Afnan. Me yasa kake so ka guje wa umarninsa ko don ka ga baya raye?
Ba bijirewa umarninsa zan yi ba, kin san halin da nake ciki. Ni kuma yanzu ba ni da wani buri a rayuwata illa in ga na je na nemo duk inda mahaifina yake. Tunda ke kin ce ba za ki gaya min ba. Amma ina roƙon ki dan girman Allah ki gaya min, amma maganar Afnan ki daina, ni ba shi ne a gabana ba dan Allah.
Ba zan iya furta komai daga labarin mahaifinsa ba, sai dai ji a gun wasu.
Umma! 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 Ki taimake mu ba.
Ta riga mu gidan gaskiya. Kin ga sai ki je ki kira baban ki zo a mata wanka a
Anti Barki, lafiya kike nema na?
Lafiya ba lafiya ba.
Me ya faru ne?
Baka da ido ne? Baka ganin abin da yake faruwa?
Wallahi ni ban san abin da yake faruwa, faɗa min.
Ko da yake ba zama kake a cikin gidan nan ba. Anya babu abin da Fatima da Nuruddin suke kullawa a cikin ɗakin nan zagada-zagada? Babu wata kullalliya?
Zagada zagada kuma. Anti Barki kawai. Ai Nura bai isa ya shiga ɗaki na wai ya zo ya ce zai wani abu da ƙanwata ba. Kawai dai kin san abin su ne irin na yara. In ka zo ka shiga ma kin san soyayya. Amma ni in ban da haka bana tunanin komai.
Zargi mugun kulli. Idan suka kulla maka wani munafurci akan dukiyar mahaifinka da ya mutu ya bari, shi ne kawai hasashe.
Kar ki damu, in dai haka ne ba wani abu. Amma akwai wanda wai sai shigo cikin gidana ya ci mutunci na, kin ga na yi kama da haka?
Afnan, ke ce da rana?
Eh, ni ce.
A san da zuwa.
To, na gode. Salamu alaikum. Anti Bilki, na yini. Na yini, Anti Bilki. Anti Fatima tana nan?
Ban sani ba. Je ciki.
Amma dai Anti Afnan, na yi mamakin ganin ki da ranar nan haka.
Ai dole.
Ta motsa kenan. Ta motsa kenan.
Ke dai bari kawai.
Au, da gaske ba wajena kika zo, wajen yayin Nura kika zo?
Eh mana.
Yana nan. Mu je ɗaki na yanzu ki zauna, sai in je in kira miki shi.
To shikenan, da sallah ma nake son yi, mu je.
To shikenan, daga nan sai.
Ke Fati, za ki zo ki wuce ba za ki gaishe ni ba?
Wace Fatin ce za ta gaida ke? Ba dai ni ba.
Lalle ma, wuyanki ya isa yanka.
Ƙwarai ma kuwa, babu yanda za a yi da ni, nan gani nan bari, ƙadangaren bakin tulu.
Kai? Lalle yarinya na amma baki da kunya.
Ke ƙaramar mara kunya.
Bari in gaya miki, idan kina cin ƙasa to ki kiyaye ta shuri. Ko a banza, to ni uwarki ce, kuma uwa ko da a kasuwa ce uwa ce.
Uwa uwa ce, amma wata bata amsa sunanta ba. Na gode wa Allah da kika kira kanki da uwar kasuwa. Dan Allah. To ai shikenan, mu ƙarasa can ɗin.
Amma kina ga ina ya je ne dan Allah dan Annabi?
Ba zai wuce nan gurin ba. La, kin gan shi can ma.
To.
Kin gan shi can a zaune a can gurin.
Eh wallahi.
To bari in baki a nan in koma.
To shikenan, bari in je, ina zuwa ko?
Oh, in kika gama ina ciki.
To shikenan ba matsala. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, Afnan.
Na'am, ya Nura.
Yaushe kika zo?
Wallahi tun ɗazu ina ta neman ka, muna nan muna tare da Fatima. Ya na ga idonka da kwalla?
A ba komai wallahi.
Kuka kake yi ko?
Kuka kuma? Ba wani kuka da nake.
Gashi idanuwanka duk sun yi ja, kuma ka ce min baka kuka?
A'a, kawai dai ina jin bacci.
Bacci war haka?
Ina
Baka yi bacci jiya ba ne?
Wallahi jiya na ɗan yi kallo ne kafin nan.
Yaya Nura kenan, ka dai faɗan gaskiya, ka san kwakwalwata ba za ta ɗauki wannan maganin ba ko?
Wallahi Afnan, ba abin da yake damuna. Kawai dai kewar sa Alhaji ce take damuna. Da kuma yanayin da na tsinci kaina, yanayin farin ciki ya koma baƙin ciki. Shine kawai abin da yake damuna. Saboda gaba ɗaya na ga canjin rayuwa da kuma wani abu kamar da yake so ya faru da ni.
Yaya Nura kenan. Ba haka ba ne. Ni dai na san kana tunanin mahaifinka ko? Ina za ka gan shi? Yana raye ko baya raye? Kuma na san wata ran za ka gan shi insha Allah.
Kawai dai ka daure ka rage tunanin.
Mugu ne shi ba mai halin kirki ne ba, ko iyaye ma ban ga ya ƙyale kowa ba. Kai ne ya girma ganinsa ba a yi tamkar shi ba.
Tabbas wannan ita ce damuwarka, kuma baka da maganinta har abada. Domin wanda za su baka tarihinta sun riga mu gidan gaskiya. Za ka yi ta zama cikin baƙin ciki har abada na kewan mahaifinka. Kuka, baƙin ciki da hawaye ba za su taɓa gujewa a cikin zuciyarka ba. Na san baka da bakin da za ka rama maganganun da nake gaya maka. Na san babu yadda za a aikace za ka wanke kanka daga baƙin cikin da mahaifiyarka ta saka a ciki. Don haka sai ka yi haƙuri don ta cutar da kai.
Amma a matsayinki na uwa a cikin gidan nan, Anti Bilki, bai cancanci kina faɗan wayannan baƙaƙen kalaman daga
Dalla rufe mana baki, ana babbakan giwa yake jin ƙamshin zomo. Ina ruwan hanci da ɗanɗanon miya? Ana magana kina sa baki. Da masu gashi ake kiso ba da angulu ba. Ana neman a cusa maka ita saboda an rasa mashinshini ba ka ganewa?
Alhamdulillah, duk da haka ita dai ta gode wa Allah domin ta samu wanda zai aure ta. Ke kuma fa je magiya. Ba ki da aiki sai dai ki ciki kwanta ki katan kashi. Juya, zaman aure ma ya gagare ki. Sai dai kawai ki zo ki zauna a gida ki haɗa wancan ki haɗa da wancan. Munafukar banza, munafukar wofi.
Kai haƙuri ya Nura. Wata rana sai labari, ka barta da halinta, halinta zai yi maganinta.
Ba komai Afnan. Na gode. Wata rana sai labari. Yawa, salamu alaikum.
Nura.
Akar makalau.
Ina motar kuma na ganka a ƙasa?
Wallahi ka san ai rayuwar, in ji Ibro, Allah ya ji kansa, ya ce duniyar up and down.
Eh, na'am, haka.
Wallahi ya gida?
Lafiya lau.
Kowa lafiya?
Lafiya lau.
Ya mutanen gida?
Lafiya lau.
Wallahi dama so nake in je wajenka.
To gashi na baro gidan da nisa, ko koma za mu yi?
Ba matsala, anan ma sai mu tattauna.
Na'am.
Dan Allah malam, ina neman wata alfarma a wajenka. Ina so an jima dan Allah da daddare. Kana da lokaci kamar ƙarfe 9 ka shigo nan gida, gidan namu za mu yi magana da kai.
Nan gida dai wajen ku?
Eh, nan wajen mu dai, gidan mu ba.
Nura, lafiya dai ko?
Wallahi lafiya kalau. Lafiya kalau. Lafiya kalau wallahi.
Na'am. To ƙarfe 9 kace ko?
Eh, ƙarfe 9 insha Allah.
To insha Allah zan
Shikenan mu juya, dama ni wajen ka zan.
To babu laifi.
Yawa, dama Ya mutanen gidan?
Insha Allah. Lafiya lau.
Mugu ne shi ba mai halin kirki ne ba, ko iyaye ma ban ga ya ƙyale kowa ba. Kai ne ya ganinsa ba a yi tamkar shi ba.
Yes.
Yan gida da maƙota ba su gamsu da hali nai ba. Mugun
Kike gani kamar baby na.
Mugun bawa ne. Shi ɗayan kuwa sali abin sha'awa hali nai. Fuskar kirki ba ta kama da ta mugaye ba.
Kin yi mamakin gani na ko? A haka ko?
Ban yi mamakin ganin ka ba don na san wata rana za ka iya zama fiye da haka ba.
To, my sweetheart, ya aka yi? Me labari?
Ne ma ba a yi ba, sweetheart. Kwana biyu ban gan ka ba. Sai na tambayi abokinka Jason, ya ce min kana office. Shi yasa na ce bari in zo in duba ka.
Wallahi ba haka bane. Kin san kwana biyu wani ɗan katsaniya ne ta ɗan faru a familin mu. To abubuwa dai suka zo suka zamo siri, amma dai yanzu an yi settling ma, komai ya wuce. To shi yasa kiga kwana biyu ba kya gani na. Kuma na so a ce ni kaina na ganki. To dai abubuwa dai yanzu ba zan iya cewa komai ba. Yanzu ya aka yi?
Babu komai. Dama na zan faɗa maka barayi sun shiga min gida. Sun kwashe min komai nawa har ma da motan da ka bani. Sai na ce bari na zo na sanar da sweetheart ɗina.
Barayi kuma?
Da gaske, babu ma abin da ma suka bar mini.
Sorry, yanzu bari in kira driver ɗina ya zo ya ciro min kuɗi sai in baki ko?
Oh, sweetheart, na ji daɗi wallahi.
Haba baby, kin ji daɗi kuma? Kuɗi na ai kuɗin ki ne. In ban baki ba zan bawa.
Amma dai tare za mu tafi ko?
Wallahi baby, ni kaina na so haka. To da yake in an jima akwai wasu mutane da za su zo wurina, za mu yi wani meeting da su. To shi yasa bana jin zan samu damar musamman fita taron nan fa.
Haba mai honi, mun daɗe ba mu haɗu da kai ba fa. Na yi missing ɗinka, me yasa ba za ka ƙyale wannan meeting ɗin ba? Na yi missing ɗinka, ka ƙyale meeting ɗin nan kawai.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yaya Nura. Bismillah. Kana nan kana zaune?
Wallahi kin gani dai a zaune.
To ga abinci na kawo maka, Umma ta ce na kawo maka abinci ka ci.
To, umman nan dai Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin summa amin.
Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakanin mu da ita.
Amin summa amin.
To ya aka yi?
Lafiya. Ya Nura, ya na ga idonka kaman kana kuka.
Ni ba ni kuka.
Kada ka je ka jawo kanka wani ciwon da za ka samu cikin masifa. Don Allah ka cire komai ka fuskanci gaba.
Na har abada wannan abun ba zai taɓa fita daga raina ba. Ba kuma zan manta wasiyar da mahaifiyata ta bar min ba kafin ta rasu. Na yi babban kuskure da har na bari mahaifiyata ta rasu ba ta gaya min tarihin mahaifina ba. Sannan ba ta gaya min inda dangin ubana suke ba. Don haka ba zan iya wannan rayuwa ba. Rayuwar ƙila wa ƙala. Ni shege ne, ɗan halak ne ni, Allahu wa rasulu alam. Don haka tilas in tashi in tafi in je in nema inda dangin mahaifina suke. Wallahi duniya zan shiga. Yawwa.
Ya Nura, komai yayi zafi maganinsa Allah. Don Allah ka cire wannan tunanin daga ranka. Domin kowane ɗan adam akwai ƙaddara da Allah yake rubuto masa. Duk da na san hakan zai ci gaba da damunka a zuciyarka. Amma ka daure ka cire wannan abun daga cikin ranka. Allah zai tallafe ka kuma ya yaye maka.
Afnan, ba zan iya ba. Har yanzu ina nan akan bakana. Kuma zan ci gaba da yin addu'a akan Allah ya sa malam ya bar ni in shiga duniya don neman dangin mahaifina. Ke kin san wani irin ƙuna nake ji a raina kuwa?
To shi kenan ya Nura. Babu komai. Zan shiga gida. Malam ya ce idan ka gama ka zo.
Ki ce mai ina zuwa, bari in ɗau hulata. Amma zan je wajen malam kaina ba hula ba. Wa zai ci wannan tuwon miyar kuka? Babu. Sai dai mata kashe ni wallahi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Lafiya.
Lafiya lau.
Ya gida ya fa. Yanzu Afnan ta ce min kana kira na, shine na ce bari in yi sauri in zo.
Yanzu har ta je ta gaya maka saƙon?
Ta gaya min.
Afnan kenan. To dama yanzu nake shirin nema na aika maka. Jiya da daddare muke wasu shawarwari da innarku. Duk da dai mun san matsayinka. Sannan kuma mun gamsu da irin natsuwarka. Shi yasa da ni da innarku muka yanke wata shawara. Sai dai ban san da wace irin fuska za ka kalli irin shawarar tamu ba. Sai dai ina fatan ka yi abin kyakkyawar manufa.
Kamar me fa?
Yawwa, shawarar da muka yanke shine ina tunanin muna da sha'awar mu haɗa ku aure da kai da Afnan. Kuma ba na sa ran hakan zai iya zama matsala in har kai ka amshi wannan uzurin.
Karamakallahu, ba wai na ƙi ta taka ba ne. Sanin kanka dai kafi kowa sanin halin da nake ciki, kuma kafi kowa sanin ni waye. Don haka malam, da ƙyar nake ci, da ƙyar nake sha. Kuma yanzu in ce zan auri wannan yarinyar malam, akwai haƙƙi da yawa a kanta na ci da sha da sutura da lafiya.
Malam, ni ma fa ban wadata da abin da nake so ba bare in yi aure. Malam, ina ganin hakan zai daɗa jefa ni cikin matsala.
Gaskiya ne. Shi aure nufi ne na Ubangiji. Na san matsayinka, na kuma san waye kai. Ai ce maka ne mun gamsu da natsuwarka. Batun aure kuma ba wata matsala ba ne, babbar abin da nake sha'awa shine ya zama kana son ta tana son ka. Sadaki ni zan biya. Wurin zaman nan nan cikin gidan kake ga ɗaki na. Komi ni zan ɗauka abin da ma za ku ci. Kuma na san akwai alfarma ta aure, zai yi wuya magidanci ya fita bai samu abin da zai ba wa iyalin shi ba. Fata na dai kai ka yadda da uzurin da na kawo maka. Ban san in maku dole ne daga kai har ita.
Malam, in dai haka ne ni ai alhamdulillah. Sai dai in ce kawai na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To falillah.
Allah ya ƙara kusanci da shugaba.
Alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace.
Sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, mi wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina sauraron ka malam.
Na samu a Nura kuma mun yi magana akan aurensa da Afnan, sannan ya amsa mana. Saboda ina tausaya ma yaran nan irin halin da ya tsinci kansa a ciki.
Gaskiya Malam Afna ta yi sa'ar miji, amma ba a san asalinsa ba.
Ba maganan asali ba ne abin buƙata, maganar mu gane waye Nura. Kuma mun san Nura mutum ne na kirki, masanin addini, sannan kuma haihuwarsa aka yi kama kowa, don haka kake samu wata damuwa. Allah ya sa kin fahimce ni.
A'a malam, ni ai ba laifi na gani ba. Allah ya baka ladan wannan abin da kai niyya.
Alhamdulillah, to na gode. Na gode maki. Kawai yanzu abin da ya dace mu yi kin sani ne?
A'a.
Yawwa, so nake mu fara tanajin abin da za a yi na bikin yaran. Saboda ita kuma matsanya da wuri take fara tila, ko ba haka ba?
Haka ne malam, ni ma na san duk wani abin da za a saya.
Alhamdulillah. To Allah ya ba da sa'a. Da ke da ƴar taki Allah ya muku albarka. Na ji daɗin yadda kuka amshi shawarata. Ina zuwa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ya Nura. Kana nan tun ɗazu?
Wallahi.
Ka je wurin malam ne?
Na ji. Ya kuma gaya min duk abin da yake cikin ransa.
Ya yi kyau. Ɗazu na ji suna tattaunawa da Umma a cikin gida. Na ji bayanansu duka, ya kuka yi da shi?
Na gaya masa cewar a cikin wannan yanayi da nake ciki na damuwa da rashi da ƙunci ba zan iya auren ki ba.
Yanzu ya Nura, kana nufin ka ce mishi ba za ka iya aure na ba?
To kina so in yi ƙarya ne bayan kin san halin da nake ciki? Bai kamata in ta nanata miki abin da kin sani ba. In na ce zan aure ki yanzu na zalunci kaina. Domin ba ni da lokacin da zan baki nishaɗi da farin ciki.
Haba ya Nura. Ai da ba ka yi haka ba. Shi ɗan adam duk wani abin da ya same shi a rayuwa ya kamata ya ɗauke shi a matsayin kaddara.
Haba Afnan, me yasa ke so ki takura wa rayuwata ne? Da me zan ji? Da halin da nake ciki na sanin matsayina a cikin mutane, waye ni? Sannan ki dinga ƙwallafa ranki akan kina so ki aure ni? Ki bar ni kawai da ƙuncin rayuwar da na tsinci kaina. Da haka maganar aure ba zan ba.
Haba ya Nura, me yasa kake riƙa so ka bawa sheɗan guri a cikin zuciyarka? Har ya dinga sa maka kokonto. Kai fa musulmi ne. Haba ya Nura, me yasa kake barin malam ya mallaka maka ni a matsayin matar aurenka? Alhali ka san shi ne babban burin malam a rayuwar shi ga ka aure ni. Haba ya Nura.
Ki daina kuka. Zan aure ki. Shi ma malam ɗin already na gaya masa cewar zan aure ki. Amma dai kafin na amsa masa mun yi tataɓurza sosai. Amma zan aure ki. Kar ki damu. Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi.
Kuma ni ma yaya Nura na maka alƙawari zan maka iya ƙoƙarin biyayya ta aure. In ga na daɗa kwantar maka da hankalinka. Yaya ba za ka taɓa yin da na sanin auren nan ba, zan kwantar maka da hankalinka insha Allah.
Ya Allahu maganin mai tsafi. Allah mun gode ma domin kai ne abin godiya da ka nuna mun wannan rana, gani ga Afnan a cikin ɗaki da yardar uwa da uba an kawo min ita ɗaki an tafi an banni da ita a matsayinta na matata. To ƙara ƙara ƙaƙa ga akuya ga kuma. Kin san me nake so da ke? To wannan fuskar taki za a buɗe ta ko ba za a buɗe min ba?
A'a, sai ka biya.
Sai na biya? To na ji. A gaya min ko nawa ne a yi mata kuɗi iya kuɗi ne kuma zan biya duk tsadarsa.
Soyayyarka kawai nake so.
To idan ku har soyayya ta ce za ta biya, bar ku in buɗe wannan fuskar, bar in fara da sunan Allah. Iyaka na abudu wa iyaka na sa'in na buɗe amaryata da alkai. Ye? Kai! Wow! Kin ga wani sheki da haske da kike da ƙyalli? A'a, kai, Allah bibi kin yi fa. Wato Allah, Allah kai ne Allah. Allah mun gode yau. Yanzu abin da ya rage mana mu ci mu sha mu je kuma mu alwala mu sallah. Ko ba gaskiya ba. Daga nan kuma sai mu dawo a ci gaba da gashi. Amarya ta ango, ango na amarya, soyayya kan amana. Ni Allah ke yabawa. Yau dai ni na ma rasa wani irin farin ciki mai. Duk da dai. To, amarya, bismillah. Wannan taki ce, kaza ce taki ba tawa ba, bismillah.
A'a, ni gaskiya sai dai mu ci tare.
Allah? To in ban ci ba fa?
Ba dan ci ba.
Shi kenan bismillah gashi. Rike ki fara. To bismillah. Ci mana kina wani kai yawa. Da Allah ki ci yawa ƙawata. Yawwa matata ta kai na to bismillah ci da kanki. Ki daina alkunya fa mun zama ɗaya ni da ke mutu raba takalmin kaza. Ha? Kawai gaskiya ba. Saboda ita rayuwa da kike gani. In kuka
Nura, Na'am?
Karamakallahu. Yau kuma ya na ganka da adaidaita sahu.
Ai fa kaga gashi dai sabo.
To ina kwana?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau. To ina zaka kuma haka tun da safe?
Wallahi malam zan dan zagaya bayan da zan siyo wa amarya kosai.
To, yau ana ba amarya kosai banda abinka kai Nura.
Haka ne malam, amma dai in aka dan samu mai ɗumi aka haɗa da biredi ai zai ba da ma'ana.
Gaskiya ne. To amma ka aje kuɗinka don na sa a yi maku girki. Nan cikin gida.
To, godiya nake.
Eh, ai wannan ai ba wani abu ba ne.
Godiya nake malam, godiya nake malam.
Ba komai, Allah dai ya rufa mana asiri.
Amin summa amin, godiya nake malam.
Eh, ba komai.
Bari in koma.
To shikenan.
Ai ba fita kuma.
Eh. Nura,
Na?
zo mana.
Karamakallahu. Lafiya dai?
Eh, wata magana nake so mu yi da kai. Sai dai ban sanya za ka kalli maganar ba. So nake in tambaye ka akan batun sana'a ko akwai wata sana'a da ka sa a ranka kake da niyyar yi?
Wallahi malam har yanzu dai ba wani abu da na samu na sana'a. Sai dai ban sani ba ko kai ka sama min abin da zan ɗan dinga taɓawa na sana'a.
Eh, a'a. An sama maka sai dai ina jin kunyar yadda zan tare ka da batun. Saboda irin sanin kai wane ne.
Haba malam, waye ni? Ai duk yanda sana'a take zan yi ta. Domin duk ƙasƙancin sana'a ta fi ka je ka aikata haramun. Haka ni duk inda zan samu halak nan nake nema.
Don haka haram in ta rabu da ni ko da an min dariya ba wani abu ba ne a wajena. Ai halak ita ce daidai, ita ya kamata mu nema. Don haka kowace irin sana'a ce malam, in dai halak ce, me zai hana ni in yi ta?
To, a Nura, wannan keke da ka gani kai na sayo ma. Wanda za ka riƙa zagawa da shi ka samu abin da za ku tsira da mutunci kai da iyalinka. Saboda ita mace sakarya ce, wata rana sai ta goranta maka. Amma wannan kai ka fita ka nemo. Ka ji ko? Allah shi ba da sa'a.
Godiya nake.
Kar kuma ka ce ni na sai maka. Kawai dai Allah ya kawo za ka riƙa fita ka nemo ka kawo. Ka ji ko? Allah ya rufe asiri. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Mai gida,
Ha?
ka manta da glass ɗinka.
Yawwa, matata ta kaina.
Ka saka gashi idan ka duk zai kura idan baka sa.
Wallahi tallahi kin kyauta min sosai. Saboda baki ga irin kurar da ake a waje ba, sai ki ga duk idan mutum ya ja. Kuma tun ɗazu nake ta zuci zucin kamar na manta wani abu, amma na manta.
Wallahi babu daɗi ko kaɗan.
To bari in yi sauri in fita, kin san da sanyin safe ake kama fara. Kada in zauna in je in dawo ba uwar komai.
Gaskiya ne kan ya kamata kai sauri ka je.
Yawwa, to bari in tafi, kin ji?
To Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin summa.
Allah ya baka ƙarfin aiki.
Amin.
Allah ya baka kuzari. Allah ya raba ka da sharrin magabta.
Amin summa amin.
Allah ya raba ka da sharrin aljanu da mutane.
Ni fa ina jin kamar kar in fita bibi na.
Ai da kaya hakan da na ji daɗi.
Allah, to in dawo ne?
Kawai dai ya zama dole ne ma.
Anya ba zan dawo ba? Bari in ji.
Sai ka dawo.
Sai an dawo.
Mubarak, waya magana da muka yi da kai ne, na ji ka shiru. Ko ba wani cafcaf ne?
To wai Jason, so kake ɗauko maka yarinyar nan kawo maka ita na? Yadda zan maka na maka fa. Dama ta rage ga mai shiga rijiya, ko ba ka ba ne abokina?
Ka tsaya kana tausayawan ka wurin.
Ni ba haka nake nufi ba. Me abin yi?
Yanzu abin yi kawai shine ka je ka same ta ku daidaita. Idan ka je ka same ta, ta hakan ne za mu samu mu cimma burinmu, amma ka zo ana maka magana kana wani banza da mutane, so kake in ɗauko maka in kawo maka ita na?
Ya zanna yana ta wani yawarsa wurin.
To na ji, yanzu mene abin yi?
To yanzu abin yi shine ka je ka same ta da daddare. In ya so yadda kuka yi sai ka zo ka faɗa min.
Waldan mutumina, insha Allah yau da daddare zan je wajenta, kuma komai zai daidaita da yardar Allah.
To sai kai maza. Amma dai na san yarinyar na yare na hankali ce, dan ni in ban da kai ma ban taɓa jin wani namiji ya je ya ce yana son ta ba.
To dama wa zai ce yana son ta? Ai ko mutum yana son ta, ko da tarin dukiya zai kasa gaya mata.
Ashe kai zabo ne ma. Ashe kai zabo ne ma ka je ka ce kana son yar mutane. Lala abokina, ka basar zaka iya da ita, ba abin da za ta iya maka, ka gane? Ka je ka same ta.
Kai kana ba da maza wallahi.
Ba batun ba da maza ba ne, ka duba ga maganar nan, wallahi haka take.
Kiyaye. Wato yanzu mun tashi daga nan wurin ta zaka je koya.
Kaga oga, ka kale ni kawai, ka je inda zaka, ni ma in je inda zan je.
A'a, ni nace maka ba komai, tashi mu je kawai. Mu je da Allah.
Kawai abin da za yi kenan.
Kana wani ba wani.
Kana ta wani yawon ka da Allah.
Jesus! My Jesus!
Mugu ne shi ba mai halin kirki ne ba, ko iyaye ma ban ga ya ƙyale kowa ba.
Mai gida.
Matata ta kaina.
Ga ruwan na ka maka kashi.
Ke ba da kin ce wani abu kamar kin san kishi nake ji wallahi.
Da alama ka sha hanya ko? Ka gaji kuma. Ya aikin yau?
Aiki alhamdulillah, kin gani nan ma je nake kamar abin duka tun na gaji.
To, yanzu bari in je in kawo maka abinci ka ɗan ci ko?
Ba yanzu ba. Ki bar abincin nan sai ɗan anjima kaɗan. To ai yanzu a dai bari anjima.
A'a mai gida.
Eh to. Baby na, shi yasa nake son ki.
To, mijina uban ‘ya'yana.
Shi yasa nake son ki matata.
Allah ko?
Wallahi ina mai gode wa Allah. Wato cikin kaso 3 a cikin halin da na tsinci kaina a baya na ɓacin rai da zulumi da fargaba da baƙin ciki. Wallahi a cikin kaso 3 yanzu babu ko ɗigon ɗaya.
To ai ka san me? Hausawa suka ce da sannu kunkuru yake hawa bishiyan giginya. Kuma duk faɗin gona akwai ƙarshenta. Kuma da sannu za ka riski jikinka babu kowane damuwa, duk Allah ya yaye maka. Domin Allah ya ce ya sanya aure ne saboda ya zama nutsuwa a gare mu.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim ya kashiful gummati. Allah ya kara mana son manzon Allah. Wato ni na ga haka a kaina. Ni kuma na san aure rahama ne. Domin tun da na yi auren nan ba ni da wata damuwa, kullum sai cikin farin ciki, musamman in na kalli wannan kyakkyawar siffar taki.
Shi yasa tun lokacin na yi ƙoƙari na ga ka fita daga cikin duk halin da kake ciki.
Haka ne matata. Na yarda da faɗin Ubangiji, dama ba na ja. Domin ya yi misali a kaina kuma na gani. Wato aure yakan wanke wa mutum duk wata damuwa da yake cikinta, musamman in ya samu kyakkyawa mai kyan hali irinki.
Saboda kai ba Hassan Basari ba ne.
Wane ne kuma Hassan Basari?
Ba ka da tarihinsa?
To ni dai tun da nake ban taɓa jin labarinsa ba. Amma yanzu ina so ki bani labarinsa. Allah kuma ya ƙara tsira da aminci a gare shi, ina sauraron ki.
Hassan Basari shine mutumin da ya shafe tsawon shekara 40 bai yi dariya ba. Kuma ka san dalilin hakan? Saboda tsantsan kishin addinin Musulunci. Ya ga cewa to yaya mutum zai yi dariya a duniya bayan bai san me sakamakonsa a gaban Allah ba.
Ka ji manyan bayan Allah.
Ai daman na ɗauka shi zaka kwaikwaya. Saboda na daina ganin fararen haƙwaranka a waje, na daina ganin farin cikinka, na daina ganin komai a tattare da kai na farin ciki.
Wane ni? Ba, ni asuwa. Sai dai kawai kaɗan yi koyi da wasu daga cikin halayensu. Amma wayannan ai su daban ne ai.
Allah ko?
Sai dai koya dai ka ɗan kwatanta ko ba gaskiya ba.
To, shikenan, na gode. Allah ya saka da alheri mai gidana.
Yawwa, ina sukundireba da na baki jiya da daddare ki aje mun.
Aha.
To me ita yayi magana da haka ki ɗauko, tana ina, tana kusa ne ko?
Okay. Eh, tana nan na aje shi a gefen janareton nan.
To ya kamata a ɗauko mun.
To shikenan ba matsala.
Kin ji? Kin ji baby na?
To, mai gidana.
Kina ji na? Kin san abin da kin san in kin sauka kin san wanda suna nake so a sami?
Ha? To.
Akwai wani abokina da Allah ya masa rasuwa. Ina ji da shi kuma kullum ina masa addu'a Allah ya ji kansa, sunansa Sani Mamuda. In har kika haihu ko ba daɗe ko ba jima sunansa za a mayar.
Gaskiya suna mai daɗi. To Allah ya sa. Na amince.
Allah ya ji kansa Sani. Ke ma ki dinga mai ƙul huwallahu kafa uku in dai kin yi sallah, Allah ya ji kanshi.
Amin summa amin. Insha Allahu rabbi. Bari in ɗauko wannan spanan ko?
To isa ai to ai ba yanzu zan fita ba.
Okay.
Yanzu ai na dawo bibi.
To shikenan to.
Ko a dai haɗa ruwan wankan ko?
To shikenan ba matsala. Bari in dubo shi.
Yawa ki je ki haɗa ruwan wankan da Allah ya ɗai a yayi ɗumi a yayi ɗumi yayi ɗumi.
Eh, ɗumi ko daidai daidai saboda na san gajiya. To.
To kin ga. Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Har ka dawo?
Gimbiya Afnan.
Ai dole na.
Ko kuma in koma ne?
Bismillah, a'a.
Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in.
Bismillah. Ya hanya?
To, dama an ce godiya ga Allah in kai sai ya ƙara maka. To kin ga dai mu da muke cikin rashin sutura gashi har Allah ya kai mu yanzu muna ɗinka sabo.
Haka ne. A'a.
Kin ga wannan jibi zan kai miki ɗinki. Wannan kuma naki ne wannan.
Wannan naki ne. Wannan kuma sai a kai wa Umma, ko? Sai a kai wa Umma. Ko ba haka ba, ka umma da su.
Kai yaya Nura. Gaskiya na ji daɗi, kayan nan sun yi kyau da gaske. Wallahi sun yi kyau sosai da sosai. Allah ya daɗa buɗi, Allah ya bada sa'a. Allah ya buɗa maka hanyar samu a yanzu.
Shi kuma malam, akwai ɗan dashi da muke yi na haɗaka na taimakon kai da kai na 'yan adaidaita sahu. Ina ɗaukar dashi na, shi ma zan je in nemo masa shadda mai kyau.
A gaskiya ka yi ƙoƙari.
Masa babbar riga da ciki da hula komai.
Kai. Na ji daɗi wallahi, kamar na yi tsalle.
Sai ba abin da
Wallahi har na daɗe soyayyanka ya daɗa shiga raina.
Allah.
Wallahi. To, ya yi kyau. Allah Ubangiji ya daɗa buɗe hanyar samu. Daga ni har iyayena gaba ɗaya muna maka matuƙar godiya.
Kin ga. Ai ni abin da kuka yi mun ban isa in biya ku ba. Kar ki manta fa mahaifinki ne ya taimake ni lokacin da nake neman taimako.
Haka ne.
Dan haka ni ya kamata in yi godiya. Shi ne ya ɗora ni akan wannan turbar ta gaskiya. Kuma ga ni kullum cikin godiyar Allah. Ba abin da nake nema a wajen Allah irinsa. Wato bugu da ƙari, wani taimako da ya min, ya bani macen da tafi kowace mace kyau a nahiyar mu gaba ɗaya. Ye? Yar beauty.
Na gode sosai. Haka ni kuma ina daɗa gode wa Allah da ya bani miji kyakkyawa, mai hankali, ga addini, ga kuma san manzon Allah sallallahu alaihi
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kadara gata ya lati a dirkini ya Rasulullah. Allah ya samu ga manzon Allah.
Amin summa amin.
Wato shi yasa nake gode wa Allah da ya haɗa ni da ke, kuma irin zuciyar mu ta zo ɗaya. Allah dai ya sa mu dace.
Amin summa.
Wani akwai wanda ya kai ni sa'ar aure ku a duniya?
Thank you.
Mugu ne shi, ba mai halin kirki ne ba. Ko iyaye ma ban ga ya ƙyale kowa ba. Kai ne ya girma ganinsa ba a yi tamkar shi ba. ‘Yan gida da makota ba su gamsu da hali na ba. Mugun bawa.
Ke cewa ɗaki ne da rana haka?
Lafiya Mubarak? Na ga kai wa ɗakin ka haka.
Wallahi na duba wani takardar filin mu.
Me kuma za ka yi da takardar gida?
Wallahi wani mutum ne muka magana da shi zan sayar masa. To shi ne ke kai masa takardun ya gani.
Yanzu Mubarak, me za ka yi da kuɗi da kake ta sai da gidajen? Kuma na ga ba a yi rabon gado ba.
Me zan yi da kuɗi kuma? Haba Anti Balki. Yanzu kamata a ce me zan yi da kuɗi? Ai sai in ga tambayar nan kamar akwai cin mutunci a ciki ko?
To ai na ga ba a yi rabon gado ba. Kuma har da haƙƙin ƙanwarka a ciki.
Ba a yi rabon gado ba. To Anti Balki, an gaya miki a cikin dukiyar da muke da ita wannan ne kaɗai ya raguwa? Haba Anti Balki, me yasa kike irin wannan magana ne? Da Allah da Annabi ki daina irin wannan, kin ga ke babba ce.
Daga tambaya sai cibi ya zama ƙari?
Kamar ya cibi ya zama gari, ya cibi ya zama ƙawa. To ina ruwanki? Da Allah ina ganin mutuncin ki, da Allah ki bar wannan magana. Kin ji? Ki haƙuri.
Kai Mubarak, kalle ni da kyau. Kakkare na mun hankali. Daga tambaya sai ka tsaya kana gaya magana sai ka ci wata ƙanwarka Fatima?
Kin ga malama, da Allah ta shi je ki fita. Kin ji? Ki fita da Allah.
Zan fita.
Mugun bawa, mugun bawa ne, halin ka ashe ba halin kirki ba. Mugun bawa, mugun bawa ne, mugun bawa.
Wato Hajjaju, ina miki magana kin yi shiru.
Yaya Nura kenan. Ka san an ce duk wani mai haƙuri yana tare da samu ko?
Wannan haka yake.
Ka ga yadda haƙuri ya kawo maka sauyi a cikin rayuwarka?
Haka ne. Amma abin da nake so da ke shi ne, ba na so kina tuna min da rayuwar da ta wuce. Saboda har yanzu idan har na tuna da wannan abin, Sai rasa inda zan sa kaina. Ɗan shege ne ni? Gashi ban san inda dangin ubana suke ba. Ban san kuma inda mahaifina yake ba. Yana mace, yana raye. Gashi ban san asalina ba. Kuma wani abin tausayi gashi mahaifiyata ma ta rasu. Sannan ba zan zargi kowa ba, ba kuma zan ga laifin kowa ba. Dan ban san tasigar da aka samu cikin nawa ba.
Ka daina alakanta kanka da ɗan shege, domin kai ba ɗan shege ba ne ba. Kana da ubanka, me yasa kake son tabbatarwa da zuciyarka haka?
Duk da bani da yaƙinin abin da zuciyata take gaya min, amma na san cewa ni dai ɗan gaba da fatiya ne, ma'ana ba ɗan sunna ba. Sai dai ba zan ɗaura wa kaina laifi ba tunda ban san ta yaya aka same ni ba, ma'ana aka haife ni.
To kaga, wannan tunani ya kamata ka dinga tunawa, ba wancan ba. Domin bai kamata ka dinga sa abu a ranka wanda zai taɓa maka lafiyarka ba.
Kawai dai abin da nake so da ke shine ki taya ni addu'a Allah ya bayyana min dangina. Domin duk ran da Allah ya sa na ga dangina, to daga ranar duk Allah zai fidda ni daga cikin wannan musiba, kuma zan ji daɗi, zan yi farin ciki.
Za ka gan shi mijina, insha Allahu. Ka daina kuka, insha Allahu za ka ga mahaifinka.
Wallahi matata baki da dama.
Allah ko?
Allah wallahi.
San da dawo ya hanya.
Alhamdulillah, mai wankin hula ya kawo?
Eh, ya kawo, ga mashi nan ko?
A'a.
Okay, Lena yana cikin nan.
To yau to. To ya aka yi?
Lafiya lau, san da dawo.
Shin ga fitar da takalman nan saboda ruɗewa ma na manta.
Wallahi. Allah.
Wallahi.
To an ɗauki me kuma ake yi yau?
To aiki din ce kullun amarya kike koma.
Haka kace dai kai dai kullun ka fiye To na gode.
Kullun ƙara kyau kike.
Yanzu me ake ciki?
Yanzu ni dai ina ɗan jin ƙishirwa, inda da wani abu mai ɗan sanyi da kin taimaka min.
Na tanadar maka ruwa mai sanyi da wani juice mai daɗin gaske.
Allah. Mai zaƙi sosai.
Sosai.
To je ki kawo.
Salamu alaikum. A a a a a mai gida?
Na'am.
Ka ce tun daga can shi yasa nake ta jin ƙanshi. Sai ka ce girki kake yi a nan.
Tsakaninki da Allah ya sharban da asadu da wannan.
A a a a ni gaskiya a a ne ka manta satin da ya wuce ka kawo?
Allah.
Gaskiya mai gida wai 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 wai. Har na tuna wannan ranar.
Ai dai shiru dan Allah, ai yanzu kuma abu ya zama ciki.
Allah ko?
Yi wala.
To bari in sa maka wannan.
To ba ni. To ba ni.
Mai gida. Ka ce ka mana ƙaramar walima.
Ai ba abin da ba zan iya yi miki ba.
Allah ko?
Allah saboda har ga Allah kin yi.
Allah ya bar mun kai miji.
Ba ki da matsala.
To, ga wannan ɗan sha ko? Ni dai ba zan baka a baki ba, an saka sha da hannu.
Alala cikin juna. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aje waken nan dai. Wannan kayan kuma wa ya kawo su?
Fatima ce ta zo da shi daga gida.
Ban gane ina Fatimar.
Tana ɗaki. Fatima.
Sanya ina wuni.
Na gajiya. Mike mike mike. Wannan kayan fa?
Yaya Nura, na ga tun lokacin da ka yi aure ban zo inda kake ba. Shi yasa na kawo maka wannan kayan. Kuma na san rayuwar da ka shiga ba kowa ne ya
Ke dala da ka dala. Duk mutumin da yake rayuwa ba halin da ba zai iya tsintar kansa ba. Ni na ɗauki wannan mujarrabi daga Ubangiji. Ki kwashe kayan nan. Duk abin da ya fito daga gidan nan bana buƙata, bana so. Ko da yunwa za ta kashe ni. Ki kwashe kayan ki tafi.
Yaya ka yi haƙuri.
Ki kwashe mana, ina miki magana kina jin mutane ba kya ji ne?
Na san yaya Mubarak ne ya saka a cikin wannan halin. Yaya Nura, ka yi haƙuri ka karɓi.
To sai me da ya sa ni a halin na mutu? Ki kwashe kayan da Allah ki tafi. Kwashe da Allah.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Dala gyara ke kuma bakin san da abin da yake faruwa ba kuma za ki ci wani haƙuri. Haba.
Take mishi magana.
Ki shiru Fatima, an jima kaɗan zai dawo ko?
Wallahi Anti Afnan ba zan koma gidanmu ba. Sai dai duk yanda za a yi a gina min ɗaki a cikin gidan nan.
Wallahi ba zan koma ba.
Fatima, ni ba zan iya ce miki komai ba akan haka. Amma ki jira in yayan naki ya dawo, shi zai san me zai faɗa miki ko?
Assalamu alaikum. Me yasa tun daga wajen na ji koke-koken ku? Ki kuma Fatima, me ya kawo ki gidan nan yanzu? Me yake faruwa ne? Me aka yi miki?
Wallahi yaya Nura, ba zan koma gida ba. Na dawo hannunka. Ba zan ci gaba da zama da su ba.
Me Mubarak ɗin ya miki? Ki magana mana, kin yi shiru, ki gaya min me ya miki?
Na shiga ɗakin shi ɗazu da safe saboda zan ɗauki kuɗi. Zan yi amfani da shi. Shi ne.
Mugun bawa, mugun bawa ne, halin ka ashe ba halin kirki ba. Mugun bawa, mugun bawa ne, mugun bawa, mugun bawa ne. Mugu ne shi ba mai halin kirki ba.
Wallahi tun da ya ɗauki wannan abu kowa sai ya ɗauka.
Ba. ‘Yan gida da makota ba su gamsu da hali nai ba. Mugun bawa, ni mugun bawa ne. Shi ɗayan kuwa salihi abin sha'awa hali nai. Fuskar kirki ba ta yi kama da ta mugaye ba. Mugun bawa, wancan mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne, halin ka ashe ba halin kirki ba. Mugun bawa, mugun bawa ne, mugun bawa, mugun bawa ne. Mugu ne shi ba mai halin kirki ne ba, ko iyaye ma ban ga ya ƙyale kowa ba. Kai ne ya girma ganinsa ba a yi tamkar shi ba. ‘Yan gida da makota ba su gamsu da hali nai ba. Mugun bawa, ni mugun bawa ne. Shi ɗayan kuwa salihi abin sha'awa hali nai. Fuskar kirki ba ta kama da ta mugaye ba. Mugun bawa, wancan mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne.
Fatima, hakika kin auna arziki sosai a rayuwar da wannan sharrin nasa.
Mubarak? Mubarak ɗin? Wannan abin yana ban mamaki.
To shikenan.
Yaya, na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya bayyana maka mahaifinka.
Salamu alaikum.
Lafiya mai gida ka shigo haka babu sallama? Sai ka ce wanda kura yake bi?
To da Allah tashi ki sauri ki samu ruwan wanka. Bari in miki daka. Sauri mana, sauri wallahi so nake.
Anya lafiya kuwa yaya?
So ki karɓi dakan, bari in shiga ciki. Da Allah ki haɗa mun ruwan da ɗan ɗumi saboda kin ga ana sanyi, zo ki daka. Sauri da Allah haɗa mun ruwan ki ɗan haɗa da ɗumi saboda sanyi sanyin nan. Lafiya kalau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum Nura.
assalam. Ana ta takara kenan.
Nura manyan direbobi.
Ana ta takara kenan.
Wannan ado haka kamar za a yi tafiyar nesa?
Wallahi malam kamar ka sani.
Na'am.
Wata uwar gijiya ta ce, ko in ce uwar ɗaki na dai a Hausance.
Na'am.
Wallahi ita ce za ta tura ni wani gari zan yi kwana 3. Shine na ce bari in zo in gaya maka dan kar ka ga kwana 3 baka ganni ba ka ce ko na shiga rububi.
Eh gaskiya ne. Ubangiji Allah kai ka lafiya. Sai a kiyaye ka ji ko? A yi tuƙa ka san dai kan ƙarfe kake.
Gaskiya ne.
Kuma a riƙa addu'a. Allah ya tsare ma Nura. Allah ya tsare. Allah kai ku lafiya.
Akar maka Allah ga wannan. Ba da yawa.
Ikon Allah har da ɗawainiya?
To ya za a yi malam gashi.
Na. Ai ka je ka baiwa mai ɗakin ka.
A ita ma na bar mata nata. Wannan naka ne sai ka ɗan bawa maman nan.
Dan san kana masa kanka.
A malam ba komai wallahi.
Kuma?
Ai in akwai akwai. Ko ba gaskiya ba. Allah ya kawo ni.
Eh gaskiya ne.
Allah ya kawo ni. Amin amin.
Allah shi amfana.
Na gode malam.
Allah ya kiyaye.
Amin summa amin.
Sai a kula.
A insha Allah.
A kula ka ji ko?
To malam.
Insha Allah.
To malam bari ni.
To masha Allah.
To shikenan. Yana da
Laure! Zo ki je wajen Maude ki sayo ƙashin miya.
Yau kuma da kanki kike aikace aikace? Wallahi amma dai yanzu kika koya dan da ke duk irin wannan baki iya ba.
To yaya wace ce ni?
Ina Afnan din ta shiga?
Ta zagaya ta baya yanzu za ta dawo amma.
Yanzu duk kin iya irin wannan aikin kenan.
To yaya wace ce ni? Tunda an ta Afnan ta yi. Ai ka gani ma dole na yi.
Wallahi na fito. Ya aikin gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
To, tafiya ce dai ta same ni. Kuma yau zan yi ta.
To ina za ka je haka?
Eh to zan je kudancin ƙasar nan ne. Kuma idan na tafiyar zan yi kwana 3. Amma abin da nake so shine ko za ki shirya mu tafi ne?
Allah ko? Fatima kenan za ki kula da gida?
Ni zan zauna har ku je ku dawo babu matsala.
Kin gani? Sai dai in ba kya son zuwa.
Sha huruminki Fatima, babu inda zani, ina nan tare da ke, shi ma zai je ya dawo, Allah ya dawo da shi lafiya.
Ni dai yanzu abin da nake so da ku shine.
To yaya, ni dai yanzu idan har can ka je ka zo mana da kwakwan manja.
Kwakwan manja kuma? Saboda kin ji na ce zan je kudu ko domin kin san su suke nomanta.
To shikenan, idan Allah ya sa ɓangaren da na je akwai ta, to in kuma ɓangaren da na je babu ita, sai in siyo miki abin da aka fi so a garin. Kin san ko ina akwai irin noman da suke yi, ko ba haka ba? Ke kuma kin yi shiru. Na san da Maiduguri na ce zani, da yanzu kin bani sallawan fara.
Eh, ina son fara mana, ai fara na da daɗi.
Domin ke da ki ci kazar gidan gona gara an baki kallemin fara, ko? To ni ne yanzu abin da nake so da ku, tunda na ga tukunyan nan ta tafasa, ya kamata a je a zuba talgen nan. Domin sai da yamma zan tafi, kuma ba zan yadda in bar garin nan da yunwa ba. Kada in je ina tuƙi ido na ya rufe. Kin san ko direba yana tuƙi idan sai ya rufe ba kanta, ko ba haka ba? To da Allah ku tashi a gaggauta.
Haka ne, gaskiya ne. To, yayi kyau, za a girka maka.
To yanzu abin da ya kamata in yi shine idan na gama cin abinci zan je in gaya wa malam wannan tafiya.
To shi kenan, ba komai. Kin gama tankaɗe wannan garin?
Mugun bawa, mugun bawa ne, halin ka ashe ba halin kirki ba. Mugun bawa, mugun bawa ne, mugun bawa, mugun bawa ne. Mugu ne shi ba mai halin kirki ne ba, ko iyaye ma ban ga ya ƙyale kowa ba. Kai ne ya girma ganinsa ba a yi tamkar shi ba. ‘Yan gida da makota ba su gamsu da hali nai ba. Mugun bawa, mugun bawa ne. Shi ɗayan kuwa sali abin sha'awa hali nai. Fuskar kirki ba ta yi kama da ta mugaye ba. Mugun bawa, wancan mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugu ne shi ba mai halin kirki ne ba, ko iyaye ma ban ga ya ƙyale kowa ba. Kai ne ya girma ganinsa ba a yi tamkar shi ba. ‘Yan gida da makota ba su gamsu da hali na yi ba. Mugun bawa, mugun bawa ne. Shi ɗayan kuwa sali abin sha'awa hali nai. Fuskar kirki ba ta yi kama da ta mugaye ba. Mugun bawa, wancan mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne, halin ka ashe ba halin kirki ba. Mugun bawa, mugun bawa ne, mugun bawa, mugun bawa ne. Mugu ne shi ba mai halin kirki ne ba, ko iyaye ma ban ga ya ƙyale kowa ba. Kai ne ya girma ganinsa ba a yi tamkar shi ba. ‘Yan gida da makota ba su gamsu da hali na yi ba. Mugun bawa, mugun bawa ne. Shi ɗayan kuwa sali abin sha'awa hali nai. Fuskar kirki ba ta yi kama da ta mugaye ba. Mugun bawa, wancan mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun Mai halin kirki ne ba, ko iyaye ma ban ga ya ƙyale kowa ba. Kai ne ya girma ganinsa ba a yi tamkar shi ba. ‘Yan gida da makota ba su gamsu da hali na yi ba. Mugun bawa, mugun bawa ne. Shi ɗayan kuwa sali abin sha'awa hali nai. Fuskar kirki ba ta kama da ta mugaye ba. Mugun bawa, wancan mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne, halin ka ashe ba halin kirki ba. Mugun bawa, mugun bawa ne, mugun bawa, mugun bawa ne. Mugu ne shi ba mai halin kirki ne ba, ko iyaye ma ban ga ya ƙyale kowa ba. Kai ne ya girma ganinsa ba a yi tamkar shi ba. ‘Yan gida da makota ba su gamsu da hali na yi ba. Mugun bawa, mugun bawa ne. Shi ɗayan kuwa sali abin sha'awa hali nai. Fuskar kirki ba ta kama da ta mugaye ba. Mugun bawa, wancan mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugu ne shi ba mai halin kirki ne ba, ko iyaye ma ban ga ya ƙyale kowa ba. Kai ne ya girma ganinsa ba a yi tamkar shi ba. ‘Yan gida da makota ba su gamsu da hali na yi ba. Mugun bawa, mugun bawa ne. Shi ɗayan kuwa sali abin sha'awa hali nai. Fuskar kirki ba ta kama da ta mugaye ba. Mugun bawa, wancan mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne, halin ka ashe ba halin kirki ba. Mugun bawa, mugun bawa ne, mugun bawa, mugun bawa ne. Mugu ne shi ba mai halin kirki ne ba, ko iyaye ma ban ga ya ƙyale kowa ba. Kai ne ya girma ganinsa ba a yi tamkar shi ba. ‘Yan gida da makota ba su gamsu da hali na yi ba. Mugun bawa, mugun bawa ne. Shi ɗayan kuwa sali abin sha'awa hali nai. Fuskar kirki ba ta kama da ta mugaye ba. Mugun bawa, wancan mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugu ne shi Ba mai halin kirki ne ba, ko iyaye ma ban ga ya ƙyale kowa ba. Kai ne ya girma ganinsa ba a yi tamkar shi ba. ‘Yan gida da makota ba su gamsu da hali na yi ba. Mugun bawa, ni mugun bawa ne. Shi ɗayan kuwa sali abin sha'awa hali nai. Fuskar kirki ba ta kama da ta mugaye ba. Mugun bawa, wancan mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa ne. Mugun